Mutanen ƙwarai da Allah ya ambata a Qur'ani, akwai wanda ya taba karanta Salatul Fati? Duk wani mutumin kirki da Allah ya kira a Qur'ani, akwai wanda ya taba karanta Salatul Fati? Ana rama, faɗa mana wani mutumin kirki. Duk shiga Qur'ani, zaƙulo mana duk mutumin kirkin da ka samu kai tuntube da shi. To fara daga An'ami, wa tilka hujjatuna.
وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه.
To dakata, an ambaci Annabi Ibrahim anan, ya karanta Salatul Fati? To ƙara gaba mu ji.
نرفع درجات من نشاء.
Aha.
إن ربك حكيم عليم.
Tijjani, kai ka sassaɓa.
ووهبنا له إسحاق ويعقوب.
To dakata, Annabi Ishaq da Annabi Yaqub, akwai wanda ya taba karanta Salatul Fati lima ugulika? Allahumma salli ala Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal katimi lima sabaqa nasirul haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqima wa ala alihi haqqa qadarihi wa miqdarihi al-azim. Wayannan sun karanta?
Ashe mun yi masu ƙwace ne ba mu sani.
A takbir.
كلا هدينا.
To ga wayannan ba su yi Salatul Fati ba, Allah ya ce kullan hadaina, duka ya shirye da su.
ونوحا هدينا من قبل.
Annabi Nuhu ya taba jan lima ugulika? Bai taba ba. To me aka ce?
ومن ذريته داود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون.
Da Allah, wayannan annabawa da aka ƙirga gaba ɗaya, ko wanda ya karanta Salatul Fati? To Tijjani ya ce duk mutanen banza ne, rayuwarsu a banza ta tafi. To amma shi Allah me ya ce?
وكذلك نجزي
Muhsinin. Ya ce mutanen banza ne, kuma Allah ya ce wa kazalika, kamar haka ne na jazil muhsinin, muke sakan kawo masu kyautatawa. Wa za mu yarda da shi, Allah ko Tijjani? To ƙara gaba mu ji.
وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس.
Da Zakariya da Yahaya da Isa da Ilyas, akwai wanda ya taba karanta Salatul Fati a cikin su? To a wajen Tijjani wa'annan duk mutanen banza ne. To amma shi Allah cewa mutanen banza ne.
كل من الصالحين.
Sai gashi kuma Allah ya ce kullum mina salihin, gaba ɗayan su nagartattun bayi ne a wajen Allah madaukakin sarki. Kai Tijjani, ka kwafsa. Me Allah ya ce a gaba?
وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا.
Da Isma'ila da Alyasa da Annabi Yunus da Annabi Lut, akwai wanda ya taɓa yin Salatul Fati? A wajen Tijjani duk mutanen banza ne. To a wajen Allah fa?
وكلا فضلنا
Alal alamin. Kai kai Tijjani, Allah ya taimake ka, ka riga ka san inda dare maka. Da a ce har yanzu kana nan, sai mun kamo ka, mun kawo kaca, mun maka kaca kaca a kaca. To sun ɗauka mutumin kirki ne kawai, shi kenan wani ɗan cuwa-cuwa sai ya zo sai ya makale a nan, shi kenan sai ya ci gaba da damfara bayin Allah. Allah ya ce wa laqad khalaqanal insan wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsu. Sai ce mai a gaba?
ونحن أقرب إليه من حبل الوريد.
A yaushe? Mu je aya ta gaba.
إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد.
Allah ya ce wa nahanu, mu in ji Allah maɗaukin sarki, aqrabu ilaihi, mu muka fi kusa ga ɗan adam, min habalil warid, fiye da jijiya ta jini da take wuyansa. A yaushe? Iz ya talaqqal mutalaqiyani, yayin da mala'ikun nan guda biyu masu rubuta aikin ɗan adam, ɗan adam zai furta ko zai aikata, za su rubuta. Ba mun sa su su rubuta ne don ba mu sani ba. A yayin da za su haɗu su rubuta ma, Allah ya ce a daidai wannan lokacin mu mun fi kusa da ɗan adam ɗin fiye da jijiyar wuyarsa. Wannan ita ce hakikanin fasara da malamai suka yi wa ayar. Ɗan adam, kana faɗin maganganu da yawa, ana rubutawa. Kana aikata ayyuka da yawa, ana rubutawa. Ka shiga ɗaki ka kulle, Ka yi fasikanci, ka yi shegantaka, ka saba wa Allah, ka bijirewa dokokin Allah, ka yi zina ko ka yi luwaɗi, ana rubutawa. Ka je Abuja ka ga yadda ake kashe wa karuwar dukiya Abuja. Akwai wani ɗan uwa, wata karuwa ta zo da cek a bankin su za ta canja cek na naira miliyan 1. Yake tambayar ta, wannan kuɗin fa? Wani saurayinta musulmi.